لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين ومن صار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya da Allah maɗaukakin sarki wanda ya raya mu a wannan rana, ranar Talata, 11 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 11 ga watan March shekara ta 2025 miladiya. Insha Allah za mu tashi a tafsirin aya ta 26 cikin Suratul Baqara. Inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. Wannan aya ta sauka a bisa abinda malamai suka ruwaita saboda sababi guda biyu. Sababi na farko, an ce ta sauka saboda maganganun munafukai lokacin da Allah ta'ala ya yi ta saba misali akan halayen munafukai da irin ayyukansu, sai suke cewa yaya Ubangiji da ya halicci halitta a ce shi ne ya koma magana da kwatance-kwatance? Ai Allah ya girmi a ce yana ba da misalai irin waɗannan, saboda irin faɗinsa da ya yi na cewa matsaluhum ka masalin da zai nara ɗin nan da so auka sagibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barq. Sai suka ce ai Allah ya girmi irin wannan misali. Sai Ubangiji ya saukar da wannan aya dan ya maida musu martani. Amma abin da ya fi shuhura a littattafan tafsiri shine ayar ta sauka saboda maganganun Yahudawa lokacin da suka ji Alƙur'ani, Ubangiji ta'ala yana saba misalai da ƙwari. Ya ba da misali da gizo-gizo, misalin lazina takazo min dunillahi ko auliya kamar misalin ankabuti takazat baita wa inna awhanal buyuti la baitul ankabut. Ubangiji ta'ala yayi magana kan gizo-gizo ya kwatanta gidansa. Sannan yayi magana akan ƙwari irin su ƙuda. Allah ta'ala ya ce gumaka ɗin nan ba za su iya halittar daidai da ƙuda ba, la yakhluqu zubaban wala yustama'ula wala in yaslubukum zubabu shay'un ko la yastanqizuhu min. Wato idan da a ce ƙuda zai ƙwace wani abu wajen gumaka, ba za su iya ƙwatar wannan abu ba. Sai Yahudawa suke cewa wannan wani irin tsari ne, a ce Allah yana ta ba da misali da ƙwari, ran nan ya yi maganar gizo-gizo, yau kuma a ce ya yi maganar ƙuda, to wannan wani irin zance ne kuma a ce zancen daga Allah ne? Sai Ubangiji ya ce Ka ce musu inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Ubangiji bai bari ya sanya misali da sauro da abin da ba bai kai sauro ɗin ba. Waɗanda suka ba da gaskiya fa amma lazina amanu, waɗanda suka ba da gaskiya fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, sun san cewa wannan misalin gaskiya ne daga Allah. Wa amma allazina kafaru fa yaquluna ma za arada Allah bi hadha masalan. Amma waɗanda suke kafirai sai su ta faɗi suna cewa me Allah yake nufi da wannan misali. Yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Lalle da yawa suna bata da irin waɗannan misalai, da yawa suna shiryuwa da irin waɗannan misalai, amma babu masu bata daga irin wannan misalai sai waɗanda suke kangararru. To wannan aya aya ce mai girman gaske. Abinda yasa na ce mai girman gaske, tana ɗaya daga cikin ayoyi da suke ɗauke da mu'jiza babba ta isharantar da wato mu'jiza irin ta ilimi, saboda Ubangiji ta'ala ya ce inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqa. Allah ta'ala la yastahi, za a ji a wajen fassara na ce Allah bai bari, saboda a ƙa'ida ta malamai wannan ayar ba a fassara ta a hakikarta. Ba za ka ce inna Allah la yastahi, Allah baya jin kunya ba. Me yasa? Menene ma'anar kunya? Kunya hannuwa ga aikata wani abu da in ya bayyana ka aikata zai zama wato ya munana a gare ka ka aikata wannan abu. Ya munana a gare ka ka aikata wannan abu. Duk abin da ya zamanto zai rage ma mutunci da kima da daraja, shine dai kake gudar aikata shi, kake kuma gudar ya zamo ka afka cikin yinsa. Sai a ce ka ji kunyar aikata abu kaza, baka ji kunya ba sai don gudun kada ya taɓa mutuncinka, kada ya taɓa kimarka. Ubangiji ta'ala wannan siffar korarriya ce ga Allah. Allah ta'ala ba za a ce yana jin kunya ba, dan shi fa'alu ne lima yuridu, yana aikata duk abin da yake so. Babu wani aiki wanda za a ce idan Allah ya aikata shi, idan yayi to kunyarwa zai ji, kunyarwa Allah zai ji. Bayan da ya kaga ka yi abu ka ji kunyarsa, ko kuwa to menene ba kagagge daga Allah ba? Tunda ku dukkan halitta ta zama kagaggiya daga Allah, Allah ne ya yi ta, to sai ya zama babu wani abu guda ɗaya, babu wani abu guda ɗaya da Allah ta'ala ya kage shi wanda za a ce Allah ta'ala yana jin kunyarsa. Ashe idan ka ji Allah ta'ala ya jingina wa kansa kunya, to akwai abin da yake nufi da kunya ɗin. Shine malamai suka ce a haƙƙin Allah ma'anar kunya shine Ubangiji bai bari, baya barin wannan abu wai dan ya ji kunyar wani. Ai dama duk inda ka ji ma alhaya'u din ta zo korarriya ce, tunda cewa aka yi la yastahi ko baya kunya, to baya kunya abin nufi baya bari. Allah ba zai bar wannan abun ba dan tunanin cewa akwai wani wanda idan an aikata haka zai zama abun kunya a gare shi. Allah ta'ala kunya ta koru a tattare da shi. To Allah ta'ala bai bari, shi yasa malaman mu ke fassara shi da la yatruk, baya bari. Inna Allah ta'ala wato la yatruk shine ma'anar inna Allah la yastahi. Allah ta'ala bai bari an yadriba matsalan ma ba'udatan fama fawqa, ya ba da misali da in ma ba gizo-gizo ba, in ma ba kuda ba, to Allah bai barin sanya misali da sauro. Wannan gabar, ‘yan uwa, mu tara hankalinmu da kyau. Gaba ce kamar yadda na faɗa tana ɗauke da wani saƙo na mu'jiza. Allah ta'ala baya faɗin abu cikin Alƙur'ani ya zama faɗi ne a abasan da wasa kawai. Duk abin da kaji Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, to ƙarƙashin faɗin Akwai wani shimfiɗaɗɗen ilimi da Allah ta'ala ya aji. Da farko malamai a wajen fassara ba'udatan fa ma fauqa, sauro fauq ɗin nan, ma'anar fauq sun kalle ta da mahanga da yawa. Wasu daga cikin malamai na cewa fauq tana nufin a Allah ta'ala zai ba da misali da sauro ko abin da yake fiye da sauran ma wajen girma. Amma wasu malamai suka ce a ba za a ce fauq da abin da ya fi sauro ba, ai a nan ana gajiyar da tunanin masu ganin dan me aka yi misali da ƙuda da a gizo-gizo. To sai aka ce ai akwai abin da bai kai gizo-gizo ba, bai kai ƙuda ba, shine sauro. Sai Allah ya ba da misali da shi. To da haka a nan fauko za ta zamanto fauqaha, wato sigran, wato Allah zai iya sanya misali da sauro da abin da ya fi sauro ma ƙanƙanta. To don haka shi yasa suke fassarawa kai tsaye fama fauqaha fama dunaha, abin da ke da bai kai sauro ɗin girma ba. To wannan faɗin da fassarar da malamai suka yi duka fassara ce karɓaɓɓiya. Allah ta'ala zai iya yin misali da kowane abu. To amma wata mu'jiza ce ƙarƙashin wannan. Mu'jizar da take ƙarƙashin wannan shine ambatan shi saura. Ambatan shi saura. Masana kimiyya a wannan zamanin sun yi nazari, duk da za a iya cewa kamar yadda wasu malamai ke faɗi, lokaci na farko da kimiyya ta fara isa zuwa ga sauro da alaƙar sauro da cututtukan da suke damun mutane yana komawa ne zuwa ga 1902 ko 1900, amma mafi girman magana 1902, wato shine lokacin da nazarin a ɗan adam ya fara kaiwa akan wai me ke ga sauro, har ma aka fara gane alaƙar zazzaɓi da sauro. To amma sai a baya-baya ba daɗewa bincike da ya faɗaɗa akan sauro, sai aka ɗauko shi a ga menene ɓoyayye a jikin sauran nan ne. A Microsoft aka yi zoomin ɗinsa, aka matso da shi sosai, fitowar da za ta bayyana duk abin da yake jikinsa. Sai aka ga irin mu'ujizozi na halittar Allah da Allah ya ajiye a jikin sauro. Za ka gan shi a zahiri haka kamar yana da ido guda biyu, amma a goshinsa akwai ƙanana ƙananan idaniya wanda an lissafa adadinta ta kai guda 100. Yana da baki, a yadda ka gan shi da ƙanƙantan nan, baki a cikin bakinsa akwai haƙwara sun kai 48. Sannan wuƙaƙensa da yake amfani da su, yana da wuƙaƙe a fuskar na tasa, wannan ɗan gashi-gashin da kake gani wuƙaƙe ne. Yana da wuƙaƙe wajen guda shida. A cikin wuƙaƙen kowace wuƙa akwai aikin da take masa, saboda a tsakiyarsu akwai wani abu kamar pipe da shi ne yake zuƙar jini. To amma ba zuƙar jinin ne abin ban al'ajabi ba. Kafin sauro ya zuƙi jini, shi dai ya kamata mu sani, kamar yadda da yawa muke faɗa mu ce jini abincinsa ne, jini ba abincinsa ba ne, jininmu ba abincinsa ba ne. Kuma ma in kaga sauro ya zuƙi jini, to ba sauro ba ne, ba na faɗa da wata Hausa wata iri na ce sauruwa ce, wato ta macen sauro ce. Ta macen sauro ita ce ke buƙatar jini, namiji bai buƙatar jini. Ita ma ta macen abin da yake jikinta na abinci ba zai ƙarfafi ƙoyayenta ba, haka tana buƙatar ƙarin protein. To wannan protein ɗin da take buƙatar ƙari, abin da take buƙata akwai shi a jikin jinin ɗan adam. Sai Allah ta'ala ya sa mata wata jazibiya, Wata jazibiya mai ƙarfin gaske. Idan tsakanin kai da sauro akwai abin da ya kai tako 160, wasu ma masana kimiyya na cewa akwai nau'in sauran da in tsakanin kai da shi ya kai kilomita 80, to zai iya ganewa akwai ka. Shi ta temperature, ta harara, temperature yake iya ganewa samuwar mutum. Wannan ta sa za ka samu mutum guda biyu akan gado guda ɗaya, ga ɗaya can sauro ya mamaye shi, ɗayan ko ba ruwan sauro da shi, saboda yana bin temperature, sannan kuma yana bin nau'in jini. Akwai jinin da ya fi so, musamman aka ce jini O ne, to ya fi son sa. Idan ya samu mai irin wannan jinin kuma temperature ta hau sosai, to da zarar ta hau kamar ƙararrawa ne na cewa lallai ga mutum. To idan ya zo, kafin ya fara nutsa ma allurar sai zuƙo jini a jikinka, sai ya fara sa maka wani sinadari da zai ɗauke ma ciwo a wajen, zai ɗauke ma ciwo, sai ya kaddarar da shi. Kuma kun san wani abun mamaki na mu'jizar Qur'ani? Akwai alba'udu, akwai alba'udatu. Alba'udu namiji ne, alba'udatu ta mace ce. Da Ubangiji ya zo sai bai mana magana akan alba'udu ba, sai yake magana akan alba'udatu. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan, ba'udatan da ta macen nake. Tunda abinda za a yi magana a cikin na mu'jizar yana jikin ta macen ba namijin ba. Sai ya zama idan ya sa ma wannan ɗan sinadarin jikinka, sai ya soka allurarsa, zai zuƙi jini. Idan ya zuƙi jini, sai ya zama kafin ya zuƙa ba zai iya, wato ƙofar abin da zai jaɗe, ƙofar ba ta da girman da zai iya jan jinin ɗan adam. Sai Ubangiji ya samar mar da wani ruwa a jikinsa. Wannan ruwan da shine zai narka shi jinin jikin. Wannan ta sa idan ka daki sauro, in ka fasa shi, za ka ga jinin da yake cikin sauro ba daskararre ne irin jinin jikin ɗan adam ba, za ka gan shi ruwa ne. To wannan ruwan yake zuba maka, sai yana zuƙar wannan jinin, sai ya koma jikinsa. Idan ya zuƙa ya gama, to zai bar wajen. Yana bari, sinadarin da ya sa maka na ɗaukewa ciwo zai bushe. Yana bushewa, to za ka ji raɗaɗi a jikinka. Shi yasa sau da yawa idan ka ji zafin cizon sauro, to ya riga ya gama aikinsa. In ka kai duka wajen, za ka daki jikinka ne. In ka ga sauro na zuƙar jini a jikin mutum, ka iya kashe shi, ka gan shi ne ko wani ya gan shi. Amma in dai za a bar ka a fitirarka, a bar shi a fitirarsa, to ba za ka iya kama shi ba. To ba wannan ne abin mu'jiza mafi girma ba. A jikin sauran a bayansa, saboda shi yana nemowa abincinsa jikin irin su a bishiyoyi daban-daban. To yana ɗebowa parasites, yana ɗebowa wasu bacterias a bayansa. Wannan bacterias ɗin ƙanana ne, sun ɓuya sosai. Duk lokacin da sauro ya zo yana jan jini a jikin mutum, sai su bi jikin wannan ambubar, sai su bi jikin wannan pipe ɗin. Sai ya zama akwai waɗansu soldiers, akwai waɗansu abubuwa da Allah ya sa masa kamar sojoji ne jikinsa shi sauran, da suke kare shi daga dukkan abin da zai cutar da shi. A lokacin da yake ɗiban jininka, idan akwai wani abu da zai cutar da shi sauran, to waɗannan za su yi ƙoƙarin yaƙi da wannan abun wajen kawar da shi. To shi kuma a garin nan sai wannan ƙananan bacteria sun sai su faɗa jikin mutum, shikenan sai ka an ce mutum ya kamu da malaria. To sai Allah ta'ala ya ce ba wai sauro da ƙanƙantarsa ba, inna Allah la yastahi, Allah bai barin ya sanya misalin ma ba'udata, abinda bai kai sauro ba kai fa ma fauqaha, har ƙananan halittun da suke gadon bayansa da suke samun cutar malaria. Ƙanana ne su, wato gara sauro idan ka zai gansu, amma shi kwata-kwata ido ba zai gani ba. To sai Allah ta'ala ce ire-iren waɗannan ma zai iya saba misali da su. To da yawa abin da Ɗan adam zai tuna wannan ƙanƙanuwar halitta, Allah ta'ala tare da ƙanƙanta ya sa mata ido 100, ya sa mata haƙwara 48, ƙafafu wajen guda shida da wuƙaƙe a jiki da ire-iren waɗannan abubuwa. Sai dai kuma ka gane samuwar sauro na taimakawa a wasu lokutan wajen daidaituwar yanayi. Sauro da duk yana taimakawa cikin climate change saboda yana amfanuwa da carbon dioxide, sannan sauran halittu suna amfanuwa da shi, wanda su kuma idan akwai halittun da idan babu sauran ba za su samu daidaito a duniya ba, kuma zai iya kawowa gurɓatar yanayi. Sai Allah ta'ala adadin nau'in kansa sauro kala kala ne wajen guda 1000, kowanne kuma akwai irin daurin da yake bayarwa a doron duniya. Sai Allah ta'ala ya ce to ba sauran ba, ba wai kai zuwa koda ba, ba gizo gizo ba, zan iya ba da misali da sauro da ƙananan halittu da ke gaban sauran ba. Shi malamai suka ce mun hutar da magabata wancan saɓanin da suka yi, fauka me take nufi? Ai kawai a saman sauro akwai waɗansu halittu da sun kai a buga misali da su, dan halittu ne ƙanana. An ce a yaƙin Amerika fara ba wayannan sauran su ne dai Allah ya aiko sojojin Amerika, suna ji suna gani sai da suka bar wannan yankin, aka zo sai ta hanyar sulhu. Da haka abin da yake gadon bayan za ka ga mutum da girmansa da ƙoninsa, amma ɗan ƙanƙanin sauro, ɗan ƙanƙanin sauro sai zo ya rikita shi. Har Larabawa suna da wani kan magana da suke cewa la tahqaranna sagiran fi mukhasamati innal qudata tudmi al asad. Karkare da ɗan ƙaramin abu a wajen faɗa fa, dan sauro da kanka sauran lokacin sai ya sa zaki kuka, kaga zaki yana kuka sai ne ko ya dame shi. Da haka akwai hikima da Allah a cikin halittar sauro, akwai izza a cikin halittar sa. Inna Allah la ya ayyadu mathalan ma ba'udatan fa ma fawqaha fa amma allazi amanu, amma wa isa ba da gaskiya, ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, sun san cewa wannan abun gaskiya ne daga wajen ubangijinsu. Wa amma allazina kafar, amma waɗanda suke kafirai, fa yaquluna ma za arada Allah bi hadha masalan, sai suna cewa to wai me Allah yake nufi da wannan misali? Yudillu bihi kathira, da yawa suna bata a cikin irin misalan da Allah ke bayarwa. Wa yahdi bihi kathira, da yawa kuma suna shiryo. Su waye za su shiryo? Wa tilkal afal nadribuha lin nas wa ma yaqiluha illa al-alim. Allah ta'ala ce muna sanya waɗannan misalan ne ga mutane, amma ba kowa zai gane misalin nan da Allah ta'ala ya sanya akwai ilimi a ƙarshen sa ba sai al-alimu da sai masu ilimi, sai masu ilimi. Daga masana kimiyya an ajiye musu karatu ana manzon Allah ba mitar, ba Microsoft, ba na'ura, ba komai, amma manzon Allah yana ba da labarin macen sauro da abin da yake saman ta macen sauro a cikin alƙur'aninsa. In ba makajin duniya ba, ba zai iya faɗin wannan. In kuma manzon Allah ba manzo ne Allah, to ta yaya zai ba da labarin ta macen sauro da abin da yake samanta na mu'jiza har ya zama ya yi ishara zuwa ga haka, wanda ba a kai ganowa sai bayan shekara 1300 da tafiyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato bayan faruwarsa. To ba yadillu bihi illa fasiq, ba wanda zai bata da irin misali da Allah ta'ala yake bayarwa sai ka gane. To in kun gane wannan misalin, ya ku mutanen zamanin nan, in kun gane cewa Allah ta'ala ya ajiye wata mu'jiza ta ilimi a cikin wannan saƙon na inna Allah la yasa, ya ajiye muku kuma ya tabbatar muku da gaskiyar cewa Qur'anin nan daga makagen halittu yake, ya tabbatar da gaskiyar cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne, dan yana ba da labarin da ba zai yi mutum ya iya ba da labarin daga gare shi ba. To kaifa takfuru billahi wa kuntum amwata? Na'am.
كيف تكفرون
Allazina yaquluna ala Allahi
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Ubangiji ta'ala sai ya yi jawabin suwaye kangararru a ban ƙasa. Sai ke su ne allazina yanquduna ahdallahi, su ne masu warwarewa alƙawarin Allah, min ba'di mithaqi, bayan sun yi wa Allah alƙawari, wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal, sannan suke yankewa abin da Allah ya yi umarni a sada shi, wa yufsiduna fil ard, suke barna a ban ƙasa, ulaika humul khasirun, lalle wa incananka sun zama masu hasara a nan duniya ba kuma masu hasara a can lahira. Allazina yanquduna ahdallahi, masu warwarewa alƙawarin Allah su ne Yahudawa, saboda a cikin littafin su Allah ta'ala ya yi alkawari da zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da dukkan Ahlul kitabi gaba ɗayansu. Allah ya yi alkawari da zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun san shi, sun san su, sun san su, kai har ranar da za a fi haƙuri ya bace a wajen su. Amma da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya musu sai suka kafirce masa. Lamma ja'a min indillahi musaddiqun lima wa kanu qabla yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi wa la'natullahi ala al-kafirin. To kaga sun sa sallallahu alaihi wasallam har suna neman kamun kafa, har suna kamun kafa da shi, Allah ya biya musu bukatunsu. Amma da manzon Allah ya bayyana sai ya zama sun kafircewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko dai allazina yanquduna ahda Allah, duk wani wanda ya warware alƙawarin Allah. Menene alƙawarin Allah? Alƙawarin Allah na farko shine tauhidi. Bayan Allah sun Allah alƙawari idan suka zo duniya za su kaɗaita shi, kuma babu wanda ya bi saƙonni irin wannan da suke tabbatar da cewa ɗan adam ba zai shiga cikin ɗaki ya ƙirƙiri wani abu irin alƙur'ani. Inda a ce wani zai iya kira alƙur'ani da fasaha, to da yanzu an samu alƙur'ani ya fi dubu. Yau ƙur'ani sama shekara 1400 da sauka da shi, amma har yau ba a ƙara samun wani littafi irinsa ba. Kar manta Larabawa tare da kasancewarsu masu fasaha mawaƙa, an kan iya samun mawaƙi a kowace ƙabila, dan an yi zamanin da ƙabila ba za ta kai ƙololuwa wajen ƙima da daraja ba sai an samu mawaƙi a cikin wannan ƙabila. To ya aka yi a dukkan ƙabilu gaba ɗaya aka kasa samun wanda zai zo da wani littafi irin Alƙur'ani? An tambayi Abu Jahal, an ce masa to tunda ya ce ku zo da Ƙur'ani, kun kasa zuwa da Ƙur'ani, me zai hana ku sallama masa tunda kun san cewa a matsayin ku na Larabawa ba za ku iya zuwa da abin da ya zo da shi ba? Sai ya ce wanda ya mata tambayar, kai mu fa da ka gan mu nan da mu da Banu Hashim, a kowane abu sai da muka yi tsere. Duk abin da Banu Hashim suka zo da shi, mu ma sai mun zo da irinsa. Duk abin da suka zo da shi sai mun zo da irinsa. Rana ɗaya ɗan cikinsu ya fito ya zo ya ce mana shi manzo ne. Kana tsammanin akwai mahaukaci a cikinmu da zai fito ya ce shi ma manzo ne? Mun san cewa abin da ya zo da shi gaskiya ne, amma wallahi ba za mu bi shi ba tunda shi ɗan Banu Hashim. Qad na'lamu innahu la yahzunuka allazi yaqulun fa innahum la yukazzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Sai suka yi jayayya da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tare da alƙawarin Allah da ya tabbatar na cewa zai turo manzo, ya turo musu, amma suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama tawaye, suka yi watsi da wannan alƙawarin, ba su bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. Ko da Allah, duk wani alƙawari da bawa yayi Allah, akwai alƙawarwa da bawa yana iya yi wa ubangijinsa na bauta. Shine abin da zaka ji ana cewa wane ya ɗau ahadi. Wannan yana ɗaya daga cikin maganganu irin na sufaye. In aka ce wane ya ɗau ahadi, shine wane ya ɗauki lazimi. Shi idan aka ce wane ya ɗauki lazimi, zai bauta wa Allah da shi. Na san cewa sanannen abu ne wajen jama'a. A wajen sufaye, A mafi yawan ba a karɓan wurdi sannan kuma a dawo a ce an daina. Sai ne suna tuhumar su akan wannan magana cewa za su faɗi haka bayan abin ne na in ka ga dama ka yi, ga dama ka yi. Abin nafila, amma nafila kashi kashi. Akwai nafila da in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka yi. Amma akwai nafila kai ba kance, kai ba kance, kai alƙawari ka ce wa Allah na ɗau alwashi wannan ibada zan dinga ma da tsawon rayuwata. To wannan kuma cikin hadisi da Allah ya ce man nazara an yi Allah fa yuti. Duk wanda ya alwashin zai yi wa Allah wata biyayya, to lalle ya yi wa Allah wannan biyayya. Ya ayyuha allazina amanu awfu bil uqud, ku cika alƙawarin ku, alƙawarin nan na ibada. Ko da alƙawarin ibada ne kuma Allah, to dole sai ka cika wannan alƙawarin. Wannan dalilan shi yasa a Sheikh Ahmad Tijjani yake cewa duk mutumin da ya zo ba alƙawari na zai yi wannan ibada, sai ya zama ya ce ya daina, ba zai ci gaba ba. Ya ce muna tsorace masa zai karya ya cika ba imani, to zai iya cika ba imani. Wannan da asali tana da alaƙa da wannan karanta yanzu. Allah ya nuna ahada Allah wanda suke warware alƙawarin Allah. To haka su ne mutane idan sun yi wa Allah alƙawari suke warware. Allah alƙawari zaka yi lafiya, zaka yi istighfari, zaka yi salatin annabi, zaka yi hailala, ka ɗau wannan alƙawarin, sai ka dawo daina, ka yanke wannan alƙawarin. To ba Shehu Tijjani ka warware alƙawari, ai ba Shehu Tijjani kake bauta ba, Allah kake bauta. Ya faru mana Allah kuma da ya faru. Amma annabi haka suke ɗaukar alƙawari na aikin nafila. Zan ba da misali da hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As. Abdullahi bin al-As, babansa Amr bin al-As ya gan shi mai yawan ibada, sai ya ce zai mar aure, sai ya auro mar mata. Shi kuma tsabar ibada, tsabar ibada, matar ta yi wata a gidansa ko kallon ta bai ba. Mahaifinsa ya shigo gida ya ce ba na ku da wani bawan Allah ya aka yi masa har yanzu ko kallon ta ma bai yi ba. Babansa ya ce masa lafiya, ba ka son ta ne? Ya ce a bar tausayi, ba ni da lokacin ta. Ya ce ni kullum da rana azumi nake, kullum da daddare sallah nake, ba ni da lokacin wata mace, duk lokaci na lokacin Allah ne. Sai ta aiko sai ka ware mata lokaci. Sai ta aiko kuma ba ni da lokacin nata, ni Allah ya halice ni don bauta mata, haka ba ni da lokacin wata mace. Babansa sai kai kara wajen ma'aiki. Manzo Allah ya ce a zo da shi. Ma'aikin Allah ya ce wannan ibada taka da wannan azumin naka na canza su, azumi uku zaka na yi a wata, sannan sallar kuma in ka tashi wani ɗan yankin dare ɗanɗani. Sai manzo Allah ya yanka masa, da kullum sai ya sauke Qur'ani. Sai manzo Allah ya ce yanzu kawai yana yin abin da bai wuce izu 2 ba, juz'i 1. Sai ce ya Rasulullah, ai na fi ƙarfin haka, azumin kwana 3 a wata, sallah kullum ta izu 2, na fi ƙarfin ta wallahi ya Rasulullah. Sai ce to shikenan. Maza Allah ya ce goman farko kai uku, goman tsake kai uku, goman ƙarshe kai uku. Yace wallahi shi ma wannan azumin na wuce haka ya Rasulullahi. In yi wa Allah azumin ƙwaya uku a goman farko ƙwaya uku, to me aka yi kenan ya Rasulullahi? Sai ma'aikin Allah ya ce masa to daga yau zan dai faɗa maka, zaka na saukar Qur'ani ne bayan kwana 6, kullum izu 10 kenan. Sannan kuma azumin idan ka yi yau gobe ka huta, jibi ka yi gata ka huta, za ka na tsallake kwana ɗaya. Wannan shine abin da na yanke maka, tashi. Sai ya Rasulullahi ni faɗa ba dai za a gyara, a ɗan ƙara min gaskiya wannan azumin ba ya yi kaɗan. Yau nake manzon Allah to bayan wannan abin da na faɗa ma ba wani abin da ya fi wannan alkhairi. Ka tashi ka tafi, na yanke maka wannan zaka da. Abdullahi bin Amr bin al-As Sai Allah ya tsawaita mar rayuwa. Ku ta girman mu'jiza ta manzon Allah. Da ya tsufa sai ya zama yayi yawa din ya huta ma baya iya yi. Wani lokaci ta ga samu kwana biyu da azumi, shine sai ke cewa ƴaƴansa da jikokinsa, da ma lokacin da manzon Allah ya ban sauƙin nan na azumin kwana uku uku ɗin nan farko, da ma na ɗauka, da ma na ɗauki wannan uku farko, uku tsakiya, uku ƙarshe ɗin, da ma sallar nan ta izo bibbi nan, da ma ita da nake ita kun ga yanzu na ɗauko kana ko ba da za a yi na daina. Me yasa ba zai daina ba? Farilla ne wani aiki? Ba farilla ba ne. Me yasa zai daina ba? Saboda gudun alazina yanquduna ahadallahi min ba'di, saboda kar ya warware wa Allah kawai nafilar da ce zai ta ka'ida da nafila har an sabai in an karɓa wajen manzon Allah ba a daina. Ba wai wata ce wanda za a ce Shehu Jami ya zo da ita ko Shehu ya zo da ita. Nafila in dai ta nazar ce, in dai ta alwashi ce ka dora wa kanka, to ba a daina. Allah da to da haka Allah ya Allah da mai tsaki su ne wanda suke warwarewa alkawarin Allah bayan kullu. Yana ɗaya daga cikin abin da yake janyo a ƙarƙashin zuciya. To ai dama alamar ba baya ne. A cikin kaga kana wani aikin ibada ba ƙaruwa yayi ba, ka daina, imaninka ne ya ragu. In dai wannan ibadar ba wani abu ne ya canje ta wanda ya fita ba, to imani ne ya ragu. To a ce ko mutum na so imanin sa ya ragu, ka ga ba so ba. To wannan tana duk mutum da ya alwashin zai wani aiki, ba a so a ce ya saba wannan aiki. Allah zai yanquduna ala Allah min ba'di mithaqi wa yaqauna ma amara Allah bihi an yusa, suke yankewa abin da Allah ya yi alƙawarin asana shi zumunci, suke yanke su da yin su da abu sai yin ba zumunci. Da yawa muna da kure a zumunci. Mutane sun ba ce zumunci kawai wanda yake zuwa gidan ka kai maka gidansa. Wannan shine zumuncin rabage, zumuncin rabage. Zumuncin ƙwararru managartan bayi shine salman aka wanda ya yanke ma ka sada masa. ‘Yan uwa, ina so in faɗa mana wani abu. Zumuncin nan Allah ya yi alkawarin duk wanda ya sada zumunci Allah zai sadar da shi da rahamarsa. Ya ce na ciro sunan zumunci daga sunan rahamata, wato an ciro arramatu daga rahim, daga zumunci. Don haka duk wanda ya sada zumunci Allah zai sadar da shi zuwa ga rahamarsa. Duk wanda ya yanke zumunci Allah zai yanke shi daga samun rahamarsa. To shi fa zumuncin nan structure ne, tsari. Allah ya ji ɗan iyayenmu da kakanninmu.
Amin.
Suna da kyakkyawan tsari na zumunci. Kowace kabila kaje suna da tsarin zumunci. Idan lokacin al'adar aure yayi, akwai tsarin da ake na haɗa zumunci tsakanin ƴan uwa. Ko idan lokacin suna yayi, akwai tsarin zumunci da ake na haɗa tsakanin ƴan uwa. Har za a zo ba za a raɗa sunan yaron ba sai an kirawo yayyan babansa da ƙannan babansa da dangi a haɗu a ƙofar gidansu a ji cewa wani babban sha'ani za a yi. Sunan yaron ma a ɓoye, ba za a faɗa ba sai kowa ya zo, yadda ka san ilanin wani abu za a yi na musamman. Idan aka zo a raɗa suna, a ɗan dafa abinci a ci, a ƴar ƙaramar walima kenan, a ɗan raba goro a ci, a yi wasu abubuwa. Mu a irin wuraren mu har akwai wani tsari da ake, mutanen Haɗeja suna da wani tsari, ban sani ba sauran wurare ma Allah suna da shi. Sai a ce fatar sunan yaron, fatar sunan yaron, wato an yanka rago da za a yi wa yaron suna, fatar ba za a ba wa wani ba, ƙannan mahaifinsa mata su ne za a je a raba musu don wannan fatar. Sai a sai da fatar, kuɗin da za a raba ɗin kwasan daɗin ba wani kuɗi ba ne. Yanzu ka kaddara an sai da fata naira 1,000 misali, sai aka ce kannan mahaifin nan su biyar ne, kowa an bata naira 200, 200 ne za ta yi mata. To amma kuma sai ka ga a wancan lokacin tsohuwa, zan ba da misali da kuɗi irin na yau, tsohuwa za ta yi hidima ta daddawa da barkono da wane ne za ta kawo gidan suna, za ta kashe kamar 5,000 misali.
Amma kuma dole sai an bata 200 can nata, sai a yi rigima da ita akan waccan 200. Saboda wato kun fahimci wani abu, ɗan lokacin da zai zo duniya duk dangi za su dinga jin cewa nasu ne gabaki ɗaya. Duk dangi structure ne, tsari ne. Amma ina tabbatar maka yau za ka samu tun da aka ruguza wancan tsarin, aka zo aka ce duk bid'a ne ba kyau a daina. Tun da aka ruguza yau za ka samu mutum uwa ɗaya uba ɗaya, ka ce wa wani ya faɗa maka sunan ‘'ya'yan yayansa ko ‘'ya'yan ƙaninsa, sai ka ji ya fara cewa wancan ma ya ake ce masa, kai ba ‘'ya'yan yayan ne ba abin takaici ba, sai ka je na cewa wannan sunan wa ma aka sa masa bai sani ba. Saboda bayan an sa wa yaron suna an je an nemo sunan wani fure ko sunan wani naman dawa mai ɗan daɗi daɗi kawai an ce shine lakabin yaron. Zumuncin ɗan uwa structure ne. Wallahi ni ina goyon bayan a dawo a raya irin waɗannan al'adu. Waɗannan al'adun su ke tabbatar da tsarin zamantakewa tsakanin al'umma. Ba surutu ba ne kawai malam ya zo ya zauna yana cewa ku raya zumunci, to da za a yi zumunci? Da wa kuma za a yi zumunci? Kowa yanzu kansa. Ƙarshen abin ma har ya zamo mutum yanzu ba ma batun ƴaƴan nasa kawai ake yi, ya bar ƴan uwa ba, sai ka ga hatta ta kai ga iyayen da suka haife shi ma baya girmama su, matarsa, ƴaƴansa. Wannan wallahi bala'i ne shigo cikin al'umma. Ina ƙara jan hankalinmu mu ci gaba da raya al'adun zumunci tsakaninmu. Yara ka garan juma'a aika su gidan ƴan uwa, ku tafi gidan wane da wane da wane ku gaishe su. Kuma mutanen daɗin ba marowata ba ne, kowa yana ɗan tanadan ƙuliƙulinsa da ɗan abinsa da in yara suka zo zai ba su, idan suka zo a ba su su kokoma gidaje. Yaro yana murna idan ya je gidan babu, wato ba dole a dunkusa a dinga kai da mutane ba. Ka je gidan mutum ya ma alheri, yaro zai dinga jin cewa abin da yake so. Dole idan kanin babansa ya ce barka za ya bari, ji yake wannan babansa ne. A yanzu haka ne? Ba haka ba ne. Da ka an lalata structure, kuma ba zumunci kada aka yi ba, komai ma masa haka. Komai an shiga tsarin aure an masa wannan dage-dage din, duk haka lalata an zo da wa'yansu sabbi, kuma wa'yancan sabbin da aka yi taron aka daina yin duk wa'yannan abubuwan, ba ana yin ba su da ba. Ko? Sai ka ga wani mutum ya zo ya dora a status da shi da ƴarsa da matarsa da waye an yi ado wata rana ana yanka kek. Bayan ga taron matan ƴar jollof ko shinkafa da wake inda zai zo ya dafa ƴan uwa su ci a yi murna, ya ce shi wannan bai halatta ba, amma ba su ya halatta a wani. Wa yusiduna fil ardi, a bayan sun raba zumunci kuma Allah ya tabbata. To an da zumunci lalace, in dai aka yi alƙawarin Allah to za a yi zumunci. Idan zumunci ya lalace to ai ba abin da zai wanzu a ban ƙasa sai barna. Saboda ba abin da yake yaɗa barna sai ne sai rashin kunya. Shi ko ba abin da yake wanzar da rashin kunya tsakanin al'umma sai rena na gaba. Ba abin da yake samar da rena na gaba sai lalata zumunci. Kamar abubuwan da aya take faɗa, ɗan uwan juna ne. Sai Allah ta'ala ce to duk al'ummar da ta zama haka ulaika humul khasiruna, wayannan mutane sun yi hasara, sun yi hasara, kuma hasara tana al'umma. Kuna ji kuna ganin ƙaramin yaro a cikin dan dan ne, amma ba ku saka. Ka ji mutum yana faɗa wa na abu kaza sai ce ba ubana ba ne ba. Magabatan nan ina maimaita ba wasu sakar zumunci ba. Idan Allah ta'ala a menene a kula da haƙƙin makwabta, to suna saka makwabta. Wani yaron sai ya girma sosai tukunna yake gane da gidan nan da gidan nan ba ƴan uwan juna ba ne, saboda tsabar alaka tsakanin makwabta ɗin, a ci tare a sha tare. Ka ga mai gida sai ya dawo daga unguwa sai ya zo ya tar da ƴaƴansa gaba ɗaya an musu shayi. Waye ba za ka musu shayi? Ai ƴaƴan makwabta ne gaba ɗaya, baba wane ya kai sa aka musu shayi. Kuma Allah ya yarda idan ya je wajen tela za a yi musu riga. In ya je wajen tela ba zuwa zai ce gashi ai wa ƴaƴana riga ba, a ba ɗansa na cikinsa kaɗai zai yi ba, duk ƴaƴan makwabtan nan sai an yi. Idan an yi kunu a wancan gidan na ɗan shaye, ko in za a yanka masa kaji, yadda ba wa ɗan gida haka za a raba wa ƴaƴan makwabtan gaba ɗaya dan kike da kike. Sai aka tashi tsakani a matsayin ɗan uwan juna, a matsayin makwabta, ka ga yara tsaraku ana girmama juna, ana mutunta juna. Wannan abubuwan da nake ba da labari mu ma da ba shekaru ne da mu mun tashi mun ga wasu. Wannan ya tabbatar maka da cewa duniyar ta lalace ne bayan mun bayyana.
Wato tsare kun mai shekarun mu, duniya ta shiga cikin wani hali ne lokacin da muka zo. Kowa ya riga ya san abin da ya faru. Kowa ya riga ya san abin da ya faru. Kowa ya riga ya san abin da ya haifar da wannan rashin a cikin wannan duniya. Ubangiji ya Ubangiji ba mu da amfani da wannan insha Allah. Allah ba mu lafiya, ya ba mu lafiya. To, tambayoyi ne guda uku aka aiko. Tambaya ta farko, menene ma'anan bid'a a musulunci? Bid'a a musulunci malamai suna da saɓani akan sabaninsu ya biyo bayan ka'idodi da suke amfani da shi wajen auna menene bid'a. Wasu malaman suna cewa babu wani saɓani tsakanin malamai, kawai bayan fahimtar waɗansu suka yi ma littafin Shafi'i al-I'tisam, su ne suka zo suka juya ma'anar bid'a, wadda idan aka ce bid'a a musulunci ma la yastanidu ila dalilin shar'i, abin da ba a jingina shi zuwa ga dalili ba, abin da ba a ba shi dalili ba, ba shi da hujja a Qur'ani, ba shi da hujja a hadisi, shine abin da ake cewa bid'a. Al-Imam Shafi'i yana cewa kullu ma lahu mustanadun min ash-shar'i falaysa bi bid'atin wa in lam ya'mal bihi as-salaf. Duk abin da yake da madogara a cikin Al-Qur'ani, yake da madogara a cikin sunna, wannan abu ba a ce masa bid'a ko da magabata ba su aikata ba. Ko da magabata ba su aikata ba, in dai abin ya samu asali a Qur'ani da hadisi, to ba a ce masa bid'a. Li'anna tarkahu ala zalika rubbama li'uzrin qama alayhi, saboda mai yiwa sun bar wannan abun ba su yi ba saboda wani uzuri da ya taso musu. Wannan yana kishiyantar ra'ayin waɗanda idan ka ce musu bid'a sai su ce maka bid'a shine abin da annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi. Wannan ba shine ma'anar bid'a ba a wajen mafi rinjayen malamai. Bid'a abin da ya rasa dalili a cikin Alƙur'ani da Sunna, abin da ya rasa dalili. Me yasa waɗancan suka ce abin da annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba? Hujjarsu shine al-ibadat tawqifiyya, al-waqf fil ibadat. Sun ce ita ibada yadda aka yi ta haka nan wani ma zai zo ya yi ta. Da haka suke da wata ka'ida na cewa babu kiyasi a cikin ibada, ba ijtihadi a cikin ibada. Ba wai wanda zai zo ya yi kiyasi ko ya yi ijtihadi ya ce ibada kaza ya kamata a yi ta ba, a'a, kawai sai in an yi kai ma ka yi. Malaman da suka saba musu, malaman suna cewa ba haka ba ne, ba haka ba ne. Mutlaqut tarki la yufidul man. Cewar ba a yi ba baya nufin kar a yi. Cewar ba a yi ba baya nufin kar a yi. Wannan karatu ne babba. Ni ban san wani musulmi a doron duniya a yanzu da yake musulunci ba akan wannan ka'idar ba. Malamai suna ba da misalai, suna cewa waɗanda suka fi kowa son manzan Allah da kyan kiyayewa sunnar manzan Allah, sahabban manzan Allah ne. A zamanin an ruwaci hadisai, amma ba a dawwana hadisi a cikin littafi kamar haka ba, a matsayin littafin hadisi ba su yi wannan aiki ba. Qur'ani kadai suka yi wa. Waɗanda suka zo ba sai suka yi istinbati daga waɗansu hadisai suka ce aika wannan aikin ya dace a yi shi. Ashe da idan ba a yi ba yana nufin to da na baya ba su ba kenan. Da littafin da ba Qur'ani ba, littafin da ba Qur'ani ba, ba zamanin sahabbai aka samar da. Iza sauran abubuwa da sunan ba za su lissa ba. Wannan da ta zama asali tun daga faɗin Sayyidina Umar, ni'matul bid'atu hadhihi, ma da la da wannan bid'a. Manzon Allah yana wani aiki ya daina, ya dakatar da aikin. Sai gaba Sayyidina Umar ya zo ya dawo da aikin aka ci gaba, sai ce madalla da wannan bid'a. Wato madalla da wannan abin da ana gabatar da shi yana da tushe a addini, sai muka zo muka raya shi. Wato ma da ita. Shi ne malamai daga nan sai ce albid'a bid'atan, ne magana faɗa maganar Imam Shafi'i, albid'atu bid'atan ma mahmuda wa mazmuma, ma wafaqat as-sunnah fa hiya mahmuda wa ma khalafat as-sunnah fa hiya mazmuma. Bid'a iri ne wanda ta dace da sunnar Manzon Allah to abin ya ba ne, wato wanda ya ce mutum bisa ka aiki kaza sai ce saboda Allah ya ce kaza, saboda manzon Allah ya ce kaza, ya ce to wannan abin yabo ne aikin sa. Amma wacce ta saba wa sunna ita ce wacce idan ka ce wa mutum a ina ka samo wannan ake naka, sai ce kawai gare ya ba da kuda Qur'ani ba da hujja a hadisi, to sai a ce wannan bid'a ce mazmuma. Akan ta ne manzon Allah ya ce wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finna. Akan irin wannan bid'an ne manzon Allah ke magana. Amma abin da malami zai ijtihadi ya gano cikin Alqur'ani da hadisi, wannan abin in za a shekara miliyan wani yana kiran mai aikin wannan abin bid'a, to ba zai taɓa bid'a. A Sheikh Usman ibn Fodi ya yi maganganu masu yawan gaske akan wannan nukɗar tun a farkon littafinsa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Kuma dai ni ina ba da misali, yanzu dai gashi nan muna ƙarshen muna cikin watan Ramadan. Duk malamai a watan Ramadan suna tafsiri na kowane ɓangare, ko ba haka ba ne? Da ɗan ɗariƙa, da ɗan izala, da ɗan shi'a, da ɗan wane ne, kowa yana yi. Insha Allah ko babu wani malamin da ya isa ya fito ya ce maka a watan Ramadan an samu manzon Allah ya zauna akan kujera, ya ajiye wani sahabi akan kujera yana damar baki yana fassarawa, ba wanda zai faɗa maka wannan. Sahabban annabi ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'i tabi'ina ba su yi ba, to ba tabi'i tabi'ina ma ba su yi ba. Wannan aikin na ai tafsiri kuma a samu mai jan baki yana gefe, kai a wani abu ne ma wanda za mu ce a nan nahiyoyin mu ake yi, za mu ce masa bid'a? A'a. Me yasa? Saboda ai a zauna da mutane a Qur'ani a fassara musu shi, wannan aikin ai shine ma aikin da manzon Allah ya yi. To amma ya yi a cikin Ramadan cikin wannan salon da muke yi, a'a bai ba. Ce ya baya ne. An fahimci da kyau cewar bai yi kar a yi ta abubuwa nan da yawa wanda da ba aka zo aka shigar da su cikin addini. Kwanan nan aka shafa ta matsalar Quranic Convention ko Quranic Festival, kuma wanda suka shekara 40 sannan ana faɗa da su akan cewa annabi bai yi ba, sahabbai ba su ba, shi su lalle shi ne bid'a, su ne dai jagororin da kuma suke so su gamsar da ga ayar Qur'ani da tace ayi Quranic Festival, ga hadisin da ayi Quranic Festival. Ashe a nan zan gane shi ne magana faɗa ce duk wani tattaunawa akan ayi abin da ake nufi da bid'a shine abin da annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, kawai reni ne. In an rena aikin wani sai a ce ba annabi bai yi ba. Amma a Kano kwanan nan a Kano muka ga an zo an yi makon sahabbai, ko makon sahabbai an zo an taru an yi sati guda, daga nan masallacin aje can masallacin, daga can masallacin aje can masallacin, ana jawabi akan sahabban manzon Allah da matsayinsu. Wannan aiki ne mai kyau a cikin addini, amma wanda zai yi makon sahabbai ba shi da bakin da zai kushe ga wanda zai yi watannin manzon Allah. In dai sahabi ya cancanta a mar mako, to manzon Allah ya cancanta a mar shekaru. Ko? In dai sahabi ya cancanta a mar mako, to manzon Allah ya cancanta a masa shekaru.
Gaskiya ne.
To ya za a yi wanda yake yin watanni yana maulidin sayyidina Rasulullahi, yana karantar da mutane halayen manzon Allah, ya zama mai laifi, sai wanda ya yi sati yana faɗan halayen sahabbai shi kuma ya zama Ahlus sunna?
Sallallahu.
Haka wannan wasa ne kawai. Sauran matsalolin na fassara gobe in Allah ya yarda. Dama tun da na ga wannan fasara tambayar menene bid'a din, na san cewa za ta iya ci mana lokaci. Allah Ubangiji ya dacar da mu, ya ba mu ilimi mai amfani, ya sanya mu cikin bayan sa managarta. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Amin. Akramaka.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان.